Ainihin Shehu Ahmadu Tijjani.
مدد مصطفى الورى العدناني.
Kuma abin nan da na samu madadi ne daga Mustapha dan Adana na Annabi Muhammadu, shi yake kwararo mun fairar.
وذاك كل منة المنان.
Duk wannan abu da ka gani Barhama na same shi baiwa ce daga mai baiwa, shine Allah Ta'ala.
أحمده في السر والإعلان.
Na gode wa Allah. A ɓoyen na gode masa, a fili ma na gode masa.
أوجدني حقا.
Ni fa da kuka ganni ni Ibrahim Kaula an samar da ni ne da gaskiya.
لجبر الكسر.
An samar da ni don ɗora karaya ta addinin musulunci.
لأنني وكيل سر السر.
Domin ni ne wakilin sirrin sirri, shine Annabi Muhammadu.
ومن يحبني.
Duk wanda ya ganni a yau.
ومن يراني.
Kuma wanda ya so ni da wanda ya ganni.
في جنة الخلد بلا بهتان.
Wallahi suna cikin aljannar dawama bila buhutani, ba tare da tsaron gariya ba.
إذ أنني خليفة التجاني.
Domin yau ni ne halifan Shehu Ahmadu Tijjani.
موهبة من أحمد العدناني.
Ni kuma baiwa ce da Annabi Muhammadu dan Adana na yabin Shehu Ibrahim, mun gode.
من شك في ذا.
Duk wanda ya kokonto cikin magana ta da na faɗa ɗin nan.
فأرى.
To ina ganin sa.
وأسمع.
Ina jin sa.
من حيث لا يرى الفتى.
Wai sama ta yanda saurayi baya ji baya gani, ta nan nake ji kuma nake ganin wanda ya kokonta. To.
Allah ya ƙara lafiya.
ونقل عن سيدي علي سيسا.
A dawo lafiya.
An ciro ruwaya daga Sayyidi Ali Sisa.
رضي الله عنه.
Allah ya kare da gare shi.
قال.
Shehu Ali Sisa ya ce.
وأما سخاؤه رضي الله عنه.
Kyautar Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi.
وإحسانه.
Da kuma kyautatawarsa.
وفيضان.
Da kuma faira aljammatu wacce take matattariya. Wa mawahibuhu, da kyautarsa arrabbaniyatu. Subhanallah, subhanallah. Da kyautar Shehu Ibrahim arrabbaniyatu ta rabbaniya.
وجوده.
Da kuma baiwarsa.
كرمه.
Wato to shikenan dai. Karamu wa karamuhu, da kuma girma da kuma baiwarsa dai.
فكان البحر الخضم.
Shehu Ibrahim ya kasance kogi ne mai girma.
والصيب.
Kuma shi wa eh?
والصيب السجان.
Kuma shi ne wato ainihin girgije mai kwararo da ruwa na alhairai.
فيترك حاتم نسيان.
Wallahi kyautar Shehu Ibrahim tana sa a manta da kyautar Khatimu Da'i, shugaban masu kyauta na duniya.
منسيا.
Ka manta da shi.
لا زالت معارفه.
Eh?
ما زالت معارفه.
Wato ainihin ma'arifarsa bata gushe ba.
تنشر.
Tansharu, tana ɗaiɗaita ko ina, tana shara.
ومآثره.
Da kuma wato guraben Shehu Ibrahim.
تتلى.
Ta tala, za a yi ta karanta ta.
وتذكر.
Kuma za a yi ta tunawa da Shehu Ibrahim har abada, ba za a manta da shi ba. To.
وأما الحياء.
Amma haka nan ku amma kunya irin ta Shehu Ibrahim.
وحسن المعاشرة.
Da kuma kyakkyawar zamantakewa irin ta Shehu.
مع الخلق.
Tare da halittar Allah.
والصفح.
Da kuma kamewa.
والعفو.
Da afuwa, rangwami.
والسخاء.
Wasu ha'i, da kyauta.
والصبر.
Wasabari, da haƙuri irin na Shehu Ibrahim.
والعدل.
Da adalci.
والصمت.
Wasamta, da kawaici.
والوقار.
Walwaƙari, da nutsuwa. Kaga Shehu Ibrahim a nutse yake.
والمحبة.
Da kuma soyayya. Da riko da amana.
والأمانة. والعبادة.
Da yawan ibada.
والوفاء.
Da cika alkawari.
والشفقة.
Da kuma tausayin al'umma.
وحسن خلق.
Da kyakkyawan ɗabi'u.
مع كل مخلوق.
Tare da dukkan halitta baki ɗaya, ko kare Shehu baya wulakantawa. To.
لله تعالى.
Tare da
لله تعالى.
Ka karantawa da karatun. Muje.
والاستنار.
Da kuma wato ainihin sunnantuwa.
والاستنار بسنة خير العباد.
Da sunnantuwa da sunnar fiyayyen bayi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
وسر الحكمة.
Da kuma sirrin hikima.
فلا يجارى فيها.
Ba a tsere da Shehu Ibrahim a cikin wannan abu da ya faɗa dan nan, da haƙuri da dauriya da juriya da kunya da mutunci da ya faɗa, ba a tsere da Shehu nan. Ka yi haƙuri dan Allah, ka riƙe yadda za ka iya kwara. To.
ولا يباهى.
Kuma ba a da fara ce za a yi daidai da shi, riƙe naka kawai. To.
بل هو قطب.
Kai bari dai shi me Ku Shehu Ibrahim shi kudubi ne na halittar Allah, mihrabuha kuma shine mihrabi inda liman yake tsaya a masallaci, nan gurin inda liman yake tsaya, to nan gun na halitta Barhama ne.
مهرابها. ومفتاح أبوابها.
Kuma shine mabudin kofofinta.
Wa amma husnu manzarihi.
Amma kyan fuskar Shehu Ibrahim kuma da kake ganin sa kyakkyawa ne, dubu fuskar sa ka gani.
Wa safa'u zahirihi.
Da kuma kyan zahirin tufafin Shehu Ibrahim.
Fayughni an makhbarihi.
To zai wadatar da kai daga baka labari, ka kalle shi man, duk rigar da ka sa tasa ta fita ka wallahi. Duk kyan tufafin ka, in Shehu ya riga ya sa kaya ya fito, ka san an fi naka. Eh, kyan fuskar kansa, kwarjini da kamala, idan dunansa kawai zaka duba. Farin fari kal, bakin baki sani, mai gata gatan idanuwa, barhama kenan. Duba ka gani, ya ce to kyan fuskar Shehu da zahirin tufafinsa, tsafta ma ta jiki kawai shi zai baka labari, ba sai an gaya ma ba. Akwai wanda da ka gan shi an gama da kai, kallonsa kawai za ka yi ka tabbatar akwai wani abu na alkhairi. To mu je.
La ahramna Allahu ladzata mushahadatihi.
Allah kai ya haramta mana kallon Shehu Ibrahim. Eh, Allah ya sa mai ta jin daɗi da kallon barhama.
Amin. Wa majalasatihi.
Kuma da zama da Shehu Ibrahim.
Fil hissi.
A gani na ido.
Wal ma'ana.
Da kuma gani na ma'ana, mu ga Shehu a fili sannan ko mu gan shi a ma'ana.
Amin.
Dan wani kawai Ibrahim Kaula ya gani. To mu je.
Wa min nurihi.
Da kuma hasken Shehu, daga haskensa ne.
Wa jamalihi.
Wa min nurihi, daga haskensa, wa jamalihi, da kuma kyan Shehu Ibrahim.
Wa balaqati wijhati.
Da kuma hutowar fuskar barhama zuwa duniya.
Yaktabisu al-badr al-munir.
Wallahi wata ma daga fuskar Shehu Ibrahim ya dosa na hasken.
Fil layli.
Kuma gashi kana ganin fatan baka, ayyo kai kake ganin wannan, daga fuskar Shehu wata ya dosana wallahi, ya ba da wannan hasken a hakikar barhama. To mu je.
Fil layli taji.
A cikin dare mai duhu.
Wa huwa radiyallahu anhu.
Shi Shehu Ibrahim.
Wa huwa radiyallahu anhu.
Shi Shehu Ibrahim, Allah ya kare da gare shi.
Hafizun li shuruɗil akhirati.
Yana mai kiyaye sharaɗai na abubuwan lahira da Allah yake faɗi gurare gurare cewar kaza kaza lahira za a tambaye ka kaza, za a tambaye ka, yana mai kiyaye waɗannan. To.
Fil qurbi.
A kusa.
Wal bu'di.
Da kuma wato da kusa da nesa, duk inda yake, ko yana gida ko ya tafiya, cikin bin Allah yake. Na'am.
Wa wa'in luhuquqil widadi.
Da kuma kiyaye haƙoƙi na wato ainihin na soyayya.
Wa qad balagal gayata.
Da ku hakika Shehu ya kai gaya cikin wannan.
Fit tabarru'i.
A cikin wato tsantseni.
Wal khudu'i.
Da kuma hubu'i, shine kankan da kai.
Waz zuhudi.
Da zuhudi, wal zuhudi, da gudun duniya.
Wa taqwallahi.
Da tsoron Allah.
Fi sirri wal jahri.
A ciki, a fili da ɓoye.
Wa adamil mu'amalatihi li ghairi llahi.
Da kuma rashin ma'amala dan Allah. Shi Ibrahim in dai zai ma'amala da kai dan Allah zai kawai. To haka ake so koya zaman za ka yi ma'amala da mutum, ka yi shi da ma'amala da shi dan girman Allah. Ka sa ko wanda yana tare da mutum, eh, amma shi abin da ya kawo shi wajen mutum ba dan Allah ba ne. Wani yana ma'amala da wani dan kuɗin da yake da shi yana bashi, da ya kare sai ga ya watse, da shi za a zagar. Eh, wani kuma dan wani abu. Wannan so ake kai ma'amala da mutum dan Allah. To shi ne. To.
Wa husni zanni billahi.
Da kuma kyakkyawan zato ga Allah. Shi Ibrahim yana da kyakkyawan zato ga Allah. Shi zaka je yana faɗar abubuwa da yawa. Kyakkyawan zato ga Allah. Eh, duk yanda kake karkarin ga cewa ai in wata ta cika mu sai mun yi feda. Ka ji bala'i. Wai musulmi ya riga ko wuta ta cika sai mun yi feda. Ya yarda shi dan wutan ne ma. Allah kiyaye mu. Duk saban da kake karkarin ga kawo kanka bala'i da masifa, ka zama dai bainal khawfi war raja'i. Kana mai tsoron azaba, kana kwaɗayin rahamar Allah. Ta.
Wa tafwidul umuri ilaihi.
Da kuma kwaran kwaran sheka lamarin sai zuwa ga Allah. Shi Ibrahim ko me ya faru sai ce Allah Allah Allah. Eh, ba wai an jefe ni ba ko an min asiri ko a ba haka ba ne. Yana mai sheka lamarin sai zuwa ga Allah. Ta.
Hatta shahida lahu bidhalika.
Me?
Al-khassu wal am.
Mutanen kirki daga magar kowa sai da yau shaida da Shehu Ibrahim cewa lallai Shehu akan haka yake, yana sheƙa lamarinsa ne zuwa ga Allah. Ta.
Wal qaribu.
Da na kusa.
Wal ba'idu.
Da na nesa, duk sun yi shaida da Shehu a bisa haka.
Wa qad khassahu Allah tabaraka wa ta'ala fi hubbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam.
Duk wannan abin da aka faɗa, Shehu Ibrahim mai mutunci, mai kamewa, mai ilimi, mai haƙuri, mai waye, to Ubangiji Allah ta'ala kuma ya keɓanci Shehu Ibrahim da soyayyar Annabi Muhammadu. La ilaha illallah, yana son manzon Allah. To.
Wa ahla baitihi.
Kuma Shehu Ibrahim yana son sharifai ahlul baiti.
Bi maqamin.
لم يدرك ولا يرام.
Ba a kai Shehu Ibrahim ba a wajen wannan san Annabi Muhammad da san sharifai, wallahi ba a kai shi ba ko ba za ta da shi ba. To.
وأما والده رضي الله عنه.
Amma kaga Shehu akwai wanda zaka gan shi mutumin kirki, amma babansa kuma mutumin banza. Ya farajul hayy min al mayyit, farajul mayyit min al hayy. Wani kuma zaka gan shi mutumin banza, amma matan babansa na kirki. To Shehu Ibrahim bayan shi waliyi ne na Allah, mutumin kirki, bari ka ji babansa menene?
فهو حجة الإسلام.
Babansa Alhaji Abdullahi shine hujja na musulunci.
حامي الشريعة.
Kuma mai kiyaye shari'ar musulunci.
ومحيي هذه الطريقة.
Me Kuma shine wanda ya raya wannan ɗariƙa ta Tijjaniya.
بعد
Ba da habuha nuraha, bayan bushewar haskenta, da hasken Tijjaniya ya bushe, baban Shehu ya tada shi. To.
ورافع بنيانها.
Kuma shine mai daga yanda ya daga ginin Tijjaniya.
ومنارها.
Da kuma husumiyarta.
بعد هدم أساسها.
Bayan rushewar ginshiƙin ɗariƙar, shi ya tada shi.
القدوة.
Alwatu shine koyinmu.
الأوراء.
Al'aura'u mai tsantseni.
Al'akiru.
Mai riko.
بالأحواد بالأحواد.
Da wato ainihin mai riko Bil ahwadi, da abubuwa na alkhairi, a sumai da isa ɗauki.
بالأهود. من جمع به تشتت.
Wanda ya tattara abubuwan da suka rarrabu na alhairai.
وتفرق.
Da abin da ya rabu na ilimai duka yana da su. To.
في أكابر رجال هذه الطريقة.
Kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan rijalai a Kabiru na Tijjaniya. Baban shi Ibrahim babba ne a cikin ɗariƙa.
المثلى.
Eh?
المثلى.
Almusula, wannan ɗariƙa mafificiya.
الشيخ الأكبر.
Shi shehi ne mai girma.
والولي الكبير.
Kuma waliyi ne babba.
الصوفي السني.
Asufi kuma sufi sunni mai riko da sunnar Manzon Allah.
شيخنا.
Shine shehinmu.
ومولانا.
Kuma maulanmu.
الحاج عبد الله.
Shine Alhaji Abdullahi.
ابن السيد محمد.
Ɗan Sayyidi Muhammad.
وهذا الشيخ.
Wannan shehi, baban Shehu Ibrahim kenan, shi ce wannan shehi Alhaji Abdullahi.
هو محرر ما بين الفروع.
Shine wanda ya tace tsakanin ɓangaren ilimin furu'a wal usul da na usul.
والأصول. لا سيما الكتاب.
Musamman ma Alqur'ani.
والسنة.
Da kuma sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
والحديث.
Da hadisan manzon Allah.
وقد وقفت على كتاب لصاحب الترجمة.
Hakika na tsaya, ji mai wannan littafi ce na tsaya ga ma'abocin tarjama na littafi na.
رضي الله عنه.
Allah ya kare yadda gare shi.
يقول.
Yana cewa.
إن هذا الوالد.
Hakika baban Shehu Ibrahim.
فسر القرآن.
Ya fassara Alkur'ani tafsiri kashi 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 kashi, fassara iri iri.
لرجال ما ينيف.
Ga waɗansu mutane ya nemi musu fassara Alkur'ani tafsiri.
على 100 مرة.
Wato a bisa wato ainihin
على 100 مرة.
Wato sai da ya fassara kala kala 100 na Alkur'ani tafsiri. Mahaifin Shehu Ibrahim ta.
وقد حجج.
Kuma ya je aikin haji. Alhaji Abdullahi kenan, shine farkon Alhaji duk Kaulaha gaba ɗaya ya fara zuwa aikin haji, sannan ba babu jirgi. To kusan jirgin sama ya fara zuwa ranar da aka haifi Shehu Ibrahim, ranar jirgin ya fara tashi.
وجاهد.
To baban Shehu ya je aikin haji tun kafin jirgin sama. To.
وجاهد في الله.
Kuma ya yi jihadi cikin ɗaukaka addinin Allah.
أحسن مجاهدة.
Mafi girman jihadi.
وأيقظ عيون النائمين.
Ya buɗe idandunan masu bacci.
ومن بركة هذا السيد.
Da albarkarsa ne shi wannan shugaba Alhaji Abdullahi.
أتانا كل خير.
Da albarkar Alhaji Abdullahi dukkan alhairi ya zo mana, shine Shehu Ibrahim.
وفضل.
Kuma muka samu falala.
وسعادة.
Muka samu arziki.
فجزاها الله.
Allah.
فجزاه الله.
Allah ya saka wa Alhaji Abdullahi da alheri.
عنا خيرا.
Allah ya sa
فجزاها الله عنا خيرا.
Allah ya sakanta da alhairi a maimakon mu.
ومناقبه.
Darajojinsa.
وقوته.
Da kuwarsa ta ƙarfafa.
في الدين.
A cikin addini.
وورعه.
Da tsantseninsa.
أكثر من أن تؤد وتحصى.
Ya shine wato abin da ya zamanto mai yawa ba zai irgu ba, ga yawa kuma ba za a iya irga su ba, abubuwan alkhairi na baban Shehu Ibrahim da.
نفعنا الله به إلى يوم
Allah nafa'ana Allah bihi, Allah ya amfanar da mu ila yawmiddin, zuwa ranar tashin alkiyama. Amin. To.
وأما أمه.
Amma mahaifiyar Shehu Ibrahim.
الكريمة.
Mai girma, mai girma mahaifiyar Shehu.
رضي الله عنها.
Allah ya kare dagare ta.
وهي الدرة اليتيمة.
Ita ce wato lu'ulu'i yatimatu wanda yake tsatsarka.
الثمينة.
Kuma asaminatu tsatsarka dai.
والجوهرة النفيحة.
Kuma ita ce jauhari lu'ulu'i nafisatu zababbe.
الصالحة.
Mutuniyar kirki baba Shehu Ibrahim.
الناسكة.
Mai yawan sallah, tana da yawan ibada.
الصادقة.
Kuma mutuniyar kirki mai gaskiya.
الفاضلة.
Mafificiya.
النجيبة.
Kuma wacce take annajibatu, wato yayin zababbiya.
الواقفة بحقوق الربوبية.
Rububiyyati, wacce ta tsaya da haƙoƙi na ubangijiya.
في الحال.
A kowane hali tana bautawa Allah.
والمقار.
Eh?
والمقار ذات السيرة.
Wato ainihin wato wajen kiyayewa da wato filhali a wani hali wal maqali.
والمقال ذات السيرة السنة المشكورة.
Ma'abociyar riko da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
المشكورة.
A bar godiya.
ذات البركة.
Wato ma'abociyar albarka.
الجزيرة.
Mai gwaggwaban alhairai.
والأنوار.
Da haskakai. Asadi'ati mai cirawa.
راسخة المت
Mai matabbaciyar matsayi. Wal yaqini da yaqini.
والأحذة.
Da mai riko kuma.
بحبل المتين.
Matini da igiya mai kwari. Maulatuna ita ce shugabar mu Aisha binti Sayyidi Ibrahim ya Sayyidi Ibrahim.
وهي
radiyallahu anha, ita Allah ya kare dagare ta.
منذ جعلها الله تحت والد هذا الشيخ.
Tun lokacin da ta zamo tana ƙarƙashin Alhaji Abdullahi baban Shehu, ita matar tasa sai da Aisha, ita ma mun je mun ga kabarinta. A kabarinta raular da aka yi mata a cikin makabarta da ita. Shi kuma Alhaji Abdullahi wurinsa daban. Da aka hada shi da su Shehu Muhammadin Nasir. Akwai wani hoto da za ku gani na Shehu Ibrahim, an ce Shehu Ibrahim yana yaro. Ko? Mai rawanin nan ba Shehu Ibrahim ba ne. Za ka shi haka bai fi shekara 7 ko ba Shehu ba ne. Muhammadin Nasiru ne, ɗan Shehu ne. Sai da Aisha na tambaye ta haka ta faɗan ya Shehu. Ta ce Nasiru ne, ɗan Shehu Ibrahim ne. To akwai kabarburan nasu, to da Alhaji Abdullahi shi ma a nan yake. Yawwa, to shi ne mana. To.
إلى حلما.
Me?
جر إلى حلم جرما.
Mahaifiyar Shehu, Allah ku yi haƙuri da mai jan baki sau bai taba ja ba sai wannan shekara. Eh? Bai taba ja ba sai yanzu. To shine ake ta samu mana, amma dai haka ma mun gode Allah. So ya yi nisa wanda za su zo su jijjiya da. To. Aha. To Shehu ya ce, menene?
إلى
Koma baya, koma baya. Mahaifiyar Shehu Ibrahim ya Sayyidi Ibrahim radiyallahu ta'ala anha, Allah ya kare da gare ta. Munzu ta'ala Allah ta hata walidahu, wato tun lokacin ta zama tana ƙarƙashin wannan shehi ila halluma har zuwa lokacin da ta koma zuwa ga Allah.
جر ما زالت.
Wato bata gushe ba, ma zala bata gushe ba, mu'inata tana mai taimako zuwa gare, tana taimaka mijin nata shi Alhaji Abdullahi ne. To.
برضاه.
Da yarda gare shi, duk abin da ta yi sai ya ce to alhamdulillah, Allah ya albarka. Duk abin da take yi tana ayyuka ne na alhairai wanda mijin zai yarda da shi. Wannan fa ba a zo kan Shehu ba, mahaifansa ake ta gaya muku ba. Eh, ana faɗa ma ka san Shehu dan manyan mutane ne. To.
مجتهدة.
Kuma tana da wato ijtihadi, akwai ƙoƙari wajen ibada.
في البرور.
A cikin biyayya gare shi, shi mijin nata tana yawan biyayya gare shi. To.
ولم تفعل ما يغضبه.
Ba ta aikata komai sai abin da zai yarda da ita. In ta aikata ya yarda, ayyukan duk abin da take yi wanda zai yarda ne take aikatawa, abubuwan da yake yarda mai kyau ma'ana take, ba ta saba mijinta. Da.
أو يسوءه.
Kuma wato ko abin da zai bata mar ko ya bata mar ba ta yi.
أو ما
Aw ma yugayyiru hamil, ko kuma abin da zai jirkita hankalinsa. Duk wacce za ta rinka rikita mijinta to ba ta da albarka. Eh, ke hargitsa mijinki, ke rikita shi, ba albarka a nan. Eh, ana so ki rinka yin abin da za ki ja hankalinsa ya rinka ce Allah ya albarka, Allah ya albarka. Idan gida ya yamutse ya hargitse ya aka rikita kwakwalwar mai gidan, to ba za a samu nutsuwa ba. Eh, ko da zuwa wani da ya zo yana faɗa min, ya ce shi ya rasa me yawa Allah. Na ce subhanallahi, na ce jarraba ce kawai. Na ya zo yake gaya min, ya ce mata uku ya saka, kuma sai ake mutane zuwa suna ta tunani cewar kamar zai zama mai auren saki. Ɗazun da ya zo yake gaya min, ta farko wacce ya saka, ya ce ƙwayoyi take sha, Allah ka ce mu da irin su syrup da sauransu, kawai ta bugu buguwa take yi tana shaye-shaye, suka rabu. Ɗayar kuma ita kuma ya zo ya ce ita kuma bazawara ce ya aure ta, ita kuma ashe tana zuwa gurin mijin da suka rabu wancan ɗin. Ita ma duk sai a wayaye ta ganin irin test da suke da sauran abubuwa, ba ta rabu da wancan ba, ita ma suka rabu. Ɗayar kuma iska ce da ita, ita kuma ba ta sallah, Allah ka kiyaye mu, ba ta sallah, ba ta wanka. Ai Allah ya samu gama lafiya. Eh, har giza kwata kwata ƙwaƙwalwa ta ya mutse gaba ɗayar sai da zai. Eh, to gashi nan dai. Allah ya samu gama lafiya. Allah ya ba mu mata na gari wanda ba su da mata, ko Allah ya ba su mata na gari, ko namu Allah ya daɗa zauna mana su lafiya, sa shirya duka gabaki ɗaya. Da barkar Shehu Tijjani. To.
أو خاطر الإخوان.
Ba ta rikita shi kuma ba ta rikitar da yan uwansa. A wurin wacce idan aka auro ta gida bala'i ya zo. To sai ta hargiza gida. Ba ma ce gidan yawa ne, ta rikita ka ta rikita yan uwa, babu kyau. Ko ku sa matsala da mijinki fito waje kina daga makogoro kina zage-zage, bai halatta ba, babu daɗi. Masifu ne kawai da bala'ai kala-kala. Da wallahi tsoron da mata suke wa mazaje yanzu ba sa yi. Muna ƙanana a can wajen mu wallahi akwai wanda da sun ji mashin ɗinsa ma ya taho za a rikice a gidan. Duk da wannan bai kamata kuma nan ma ka zama kuma kana tsoratar da mutanen ka bala'i ya da gida ba, kuma bai dace ba. Eh, nake cewa za ka ga sun yi mana ƙanana ɗan ciki a rinka ɗiban kwanuka ana ta watsawa cikin banɗaki, saboda zai zo ya ta dukan kwanukan yana wata shegiyar ce ta ba wannan akan hanya. Da ai ta rigima. To dai haka suke jin wallahi murya za ta yi ta shiru. Hayaniya akwai maƙotanmu katangan mu ɗaya, wallahi mu ko murya bai sake daga ba. Shiru ake, a hankali ake magana a gidan ai yayan fa ko a nutsa ake magana a hankali. Haka suke yi. To amma yanzu wani an samu matsala da mace ta fito tana daga makogoro a waje ko tana daga murya duk makota suna ji, duk babu kyau. Eh, to wallahi baba Shehu Ibrahim da kuke muke sha'awar Shehu Ibrahim, muna jin daɗi ana tarihinsa, to kun ji yadda babarsa take, ba ta rikita shi ta hargitsa shi ko ba ta hargitsa yan uwansa. Wani ko duk gida sai ya ba zai da to kuma Allah kuma ka ki sakinta ana yi. Ko ga har kotu fa akwai wanda mace za ta kai shi kotu ta ce na gaji da shi, in kai dan halaka ne cikin uwarka da ubanka ka sake ni, ya ce yanzu na fara saki, ka ji dan iska. To haka kore ta fa kawai Allah zai baka wata wacce ta gaya ma wannan, ko ta zagi iyayenka ta ci mutuncin mahaifanka, kana da hankali sai a rabu. Yake Allah ya baki irin ki, shikenan kawai a rabu. Haka ake yi. Eh, haka ake yi. Eh, an kuma sauran abubuwa ne na halitta, wannan dama ba yadda za a yi a ce mace ta yi ma yadda kake so. Eh, ba zai yi ba. Dole za a dan samu wani matsaloli saboda an yi su ne da kashin haƙarƙari na hagu a tankwara yake. In ka ce sai ka miƙar da shi karyewa zai, ma'anan miƙarwar ka sake ta kenan, to za ka yi mata 100 ma, kowace da kalan nata, shi mai gidan ya sani, kai baka sani ba, kai kake waje. Da wanzu wani fitowa ma zai rinka "Ni an isa yi min wannan, kai suka raina mata, wa ta isa ta yi min wannan a gida?" A waje fa yake faɗi, shi yake ku yake ga yan waje, ba a faɗa a gida, ya sani ai. Eh, ba yadda ka ji ana ku kamo min shi. Ana an gyawa dan kodi. Allah ya samu gama lafiya. Wala ni ci nake fim ne ba ni ce gaske ne. Ko ni ne ke ma fim ne. Ku kamo min shi yana an gyawa dan kodi. Eh, ina zai wata shirgegiyar. Ai, wata shirgegiyar nan ce mai manyan lafiya yi. Ba mu je.
Allah ya samu gama lafiya. Eh, Allah ya tabbatar da mu kan siratul mustaqim. Ake bala'i. Ana so aure a huta, amma kuma ba a huta ba. Eh, ai ba kyau. A kowace ma aka samu matsala, shi ta ma aka je kotu. Wallahi ana zuwa kotu, alƙali ya ce tun da an yi sake, ki haƙuri ki shayar da ɗan, zai zama mai albarka. Kawai sai ta ajiye shi a gaban alƙali, ta ce kai ka shayar da shi. Wallahi a Lagos ne. Eh, kai ka shayar da shi. To gashi nan dai. Ta dai sai an yi haƙuri. Ake haƙuri, komai zai huce. Eh, duk komai zai huce, kowanne ana haƙura, sannan kuma halitta ne kala kala. Eh, kowa da yadda Allah ya shi kowa, amma dai a zamanto ana koyi da bayin Allah. Hatta uwar mumini sai da Aisha, iyayenmu ne. Wani maganganun duk ba a yi saboda wani wata fassara zai yi. Wani sai ka ga wata fassara, ko kuma ka je wani kaikayi a zuciyarka, to tabewa ne. Da ka raina ta ka tabe matar Annabi Muhammadu. Shi da ka ji wani abin duk ba a faɗi. Manzo Allah ya ce duk ran da na jikin ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim, to akwai wani abu. Haka take cewa da manzo Allah, na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Ba na rantse da ubangijin ka ba fa, kuma duk ubangijin sa ɗaya ki kadai. Allah Annabi Muhammad shine Allah Annabi Ibrahim. Amma yadda ce na rantse da ubangijin Annabi Ibrahim. Manzo Allah ya ce to Aisha, wannan abu ya faru in dai kika faɗa haka. Haka sai haƙuri. Akwai kuma sai kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da ɗaki nasa na kansa. A ce ga ɗaki Annabi shi kaɗai tiraka, babu. Duk ɗakunan matan ne kawai yake shiga, ya shiga nan, ya shiga nan, haka yake yi. Eh, kage to Mariyatul Qibtiyya ita ku yanga ce, ina na ta ɗakin sallallahu alaihi wasallama. To ashi nan dai, to ɗakin wata matar ya shiga, ba sai na faɗi sunan ba. Ta ita ko kuyangarsa ce, kuma halak ɗinsa ce, ta ce ɗan Abdullahi. Ka gani? To abubuwa dai gashi nan dai, duk dai abubuwa gashi nan. To duk abin da irin wannan haka ya ce Hafsa ba ya sai na Umar ya ce kamun ruwa in sha. Lokacin yana ɗakin sai da Aisha, Hafsa kuma amarya ce. Ya ce Hafsa, zubo min ruwa ki kamun in sha. Sai ta taho da ruwa a cikin wani glass. Ka san amare, duk wanda za a yi sai an fuwai uwar gidan. Sai da Hafsa sai da Umaru ta taho da ruwa a cikin wani glass mai tsada ta kawo Annabi Muhammadu. Tana kawa sai da Aisha ta gafa a ɗakin ta ake kuma a ce waccan ta karuwa, ta ɗauki tangaran ta fasa shi. Fau! Ta tsetar watsi. Sai Allah ya ce Jibril, je ka wada mai yayi haƙuri da abin da ya faru. Kuma ka gaya mata yau ba magana kwanan ɗakin wance ba, an ɗauke mashi. Sauran tarkacen jama'a ku ne ranar kwanan wance. Yau ina ɗakin wance, ta za ta yi tuwo wanda za ta yi ba ko ma me ban da kai Rasulullahi, ka gaya masa duk ɗakin da ya ga dama ya shiga, ya ƙaurace wacce ya so kawai, ya an halatta mar. Ba magana in zai shekara bai shiga ɗakin ki ba. Suka ce ba abinci ba kayan sawa. Allah ya ce kai Jibrilu, ka gaya musu nan fa ba gidan tambaye tambayen kayan miya ba ne. In kuntunna turidunal hayatan duniya wa zinata duk fatale, duk ku zo kayan duniya in baku, amma zan sake ku sarahan jamila, kyakkyawan saki. Duk wacce Annabi ya sake ta bai dawo da ita ba har ya bar duniya, yar wuta ce. Da kan suka ce ya Rasulullah, mun zaɓi zama da kai. Allah ya ce to a bar su haka, ka ai musu kishiya. In suka hargitsa ka gidan ya mutse ya Rasulullah, to sai mu sa ka auri mata da kuyangun duka kamar yadda dan uwanka Annabi Dauda yi, ko kuma yadda Sulaimani. Ka sa Annabi Dauda, matan Annabi Dauda 100. Annabi Dauda matansa 100. Da Annabi Sulaimani ya ce kai, ya ce babanmu ya yi aiki, mata 100. Shi ne ya faɗa haka kan ya bar duniya da matan aure da kuyangu na Annabi Sulaimani 1000. Da wace za ki kishi? Kan ake wanda ke kikin mutu ba. 1000. Subhanallahi. To mu je kuma ma'ana dai ba ma waɗannan bayan Allah ana so mu yi koyi da su. Eh, shine ake babu tare su. Wannan ita ce mahaifiyar Shehu Ibrahim. Muna faji. To kuma mata kuna jin gashi ana gaya muku. An ce Shehu Ibrahim kin ce radiyallahu anhu Inyas, ga babarsa ki kwaikwaye ta. To mu je.
Wal jirani.
Kuma ba ta rikita 'yan unguwa makota, don wata da an kawo ta unguwa ba ta zama bala'i, duk sai ta rikita unguwar, ta haɗa faɗa can, ta haɗa rigima nan, ta kai masu wannan irin wannan masifa ta zo unguwa, da an sake ta sai murna, duk ana samu. To mu je.
Wa ma rafa'at sautaha fawqa sautihi.
Ba ta ɗaga muryarta sama da muryar mijinta. Amma waɗansu ana magana, mijin yana magana, tana ɗaga murya.
Kaza kaza ka ki yi kasa kasa, haka Allah yi ni. Duk haka suna da irin wannan. Eh mana, eh, wani haka zaka ga haka suke yi, ino hono. Eh mana, an to yi lafiya. To ya ji kai suna yin wannan fa. Eh, to wannan shirkin banza bi suna wannan. Eh, ka gani? Ka gani, je ka dan kamun ruwa zan sha kawai, ka gani duk kofin mara kyau ko kwan duk kasanta. Duk wanda yana sa ka gana kin su ma wani lokacin. Akwai wanda matar ta rinka bashi matsala, kwanan mara kyau, ba tsafta, ba dukkan shirki ko duk wari kawai gidan, saboda ba wanka, ba fesa turare. Kawai sai wani ya bashi shawara ya auri ta yanzu. Wayayya 'yan zamani ya aure ta. Ai, kuma mai biyayya. Eh, yana aurenta kawai. Kafin ka ce me, daga auren nata sai gashi kawai kafin ya dawo daga kasuwa ta yi shimfiɗa. An shimfiɗa da duba, an duk sai fa an cike ruwan da gurin dan ya sanyi, a feffesa gun turare, a kawo abinci, ba sai ya dawo da yunwa, ya kwaso rana, ya wahala, ya zo kuma ki hada man zafi ba. Saboda tsabar masifa a da sai an gama hada komai, ka dakata ba abinci ya baki ka bata ce ba a shana. Akan ashana ba dai abinci ba. Horon nan wani yana ta bala'i, na ce lafiya, ya ce wannan ya iska, na ce wace, ya ce babar yayana, na ce tashin hankali. Ba zai ce ma matarsa ba, na ce me, ya ce wallahi akan ashana ba ta yi girki ba. Shi kuma je ɗauko su garin da ya ce zai je dama haka ya sha, ta kwana da yunwa. To shi wannan aka ba shawara sai ya auri yarinya ta kirki, ta zo mata duk komai na tsafta, aka fesa turare, aka yi ado, aka yi wanka, aka yi waye, aka yi shampo, aka wanda za ka duk ba ta hauka kai. To ana so a wanke shi ne, aka wanke sai a zo a wanke, a fesa ma abubuwa su kun fallo su waye da sauransu. Haka ake yi.